To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da ke tattaunawa da 'yan jarida da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum a matakin gida, jihar Katsina, jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Shirin da ke zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Sunana Abdulrashid Abubakar da zan kasance da ku a cikin shirin. Daga cikin batutuwa da za mu tattauna, majalisun dokokin Najeriya guda biyu sun amince da a ƙirƙiro da sabbin jihohi guda shidda, wato ɗaya daga kowace shiyya guda shidda na Najeriya. Wane tsokaci da ƙarin bayani manazarta za su yi akan wannan yunƙuri na ƙirƙiro da sabbin jihohi? Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi garan bawul ga hafsan sojan ƙasar, inda ya sauke babban hafsan tsaron ƙasar ya kuma maye gurbinsa da wani sabo. Wane tsokaci da ƙarin bayani manazarta za su yi akan wannan garan bawul? Muna tafe da ƙarin bayani. Wani ɗan majalisar dokokin Najeriya daga Sokoto da ke wakiltar mazaɓun Kebbe da Tambuwal mai suna Honorable Abdulsamad Dasuki ya ce daga wannan karo ba zai sake tsayawa takarar kujerarsa ba domin baiwa matasa da suka fito daga yankin daman tsayawa takara domin su ma a dama da su. Wane sharhi ko ƙarin bayani masu sharhi za su yi ga wannan yunƙuri na baiwa matasa dama? Muna tafe da ƙarin bayani. Malamai da za mu tattauna da su akwai Farfesa Muktar Alkasim, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a sashen nazarin aikin jarida. Muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Sai Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Muna maka barka da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum.
Akwai Dr. Sama'ila Balarabe, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic a sashen nazarin aikin jarida. A malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.
A to bari fara da kai Farfesa Muktar Alkasim, ya kake kallon batun ƙirƙiro da sabbin jihohi da majalisu suka amince da shi?
To Malam Abdulrashid, ka san Najeriya an daɗe ana ta faɗi tashi tun daga ba wannan ma majalisar ba, majalisun baya ana ta ƙoƙarin a ga yadda za a yi ƙirƙiro da sabbin jihohi. Kuma ka san al'amarin ƙirƙiro da sabbin jihohi wani abu ne wanda ya shafi taɓa kundin tsarin mulkin ƙasa. Ba za ka iya ƙirƙiro da sabbin jihohi ba sai ma shi kan shi kundin tsarin mulkin ka yi mashi garan bawul. Kuma akwai matakai da dama da ake bi wajen ƙirƙiro da waɗannan sabbin jihohi. Tun daga su 'yan majalisan da za su dawo zanna, kila a kawo shi a matsayin ƙuduri a tattauna kan shi kuma a amince da shi, har zuwa abin da ake ce ma jin ra'ayoyin al'umma. Watakan akwai ma buƙata, al'umma suna buƙata a ƙirƙiro da su jihohin ko babu. Idan ka duba tarihin Najeriya tun daga sadda aka ƙirƙire ta zuwa yanzu, za ka cewa Najeriya ta hauhawa daga jihohi kaɗan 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 ta yi har zuwa ta samu 36 da ke da kwai a halin yanzu. Amma tarihi ya nuna mafi yawancin wa'annan jihohi da aka yi, sojoji su ne waɗanda suka yi jihohi a Najeriya. Fararen hula ba su da tarihin ƙirƙirar sabbin jihohi. Amma yanzu idan muka dawo muka duba Najeriya ta yau da muke cikinta da kuma irin ƙalubalen da Najeriya ta yau take fuskanta da kuma siyasar Najeriya, ka iya cewa watakan halin da Najeriya take ciki ma ba hali ba ne na buƙatar sabbin jihohi. Hali ne wanda Najeriya take ciki na inganta rayuwar al'umma. Hali ne wanda Najeriya take ciki wanda ake son su jihohin da ke da kwai, ya za a yi ma su samu a tafiyar da su bisa kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda mafi yawanci ba haka ba ne. Sannan kuma ka diba irin halin da ake ciki na ƙananan hukumomi.
Wa'anda su kansu ƙananan hukumomi, ka san wasu shika-shikai ne na gwamnati wanda kuma a demokuraɗiyya suke da ƙarfi. Wani hali ƙananan hukumomin Najeriya suke ciki? Kada ka manta da cewa baya ga matsalar tsaro daga arewacin Najeriya da ake fama da ita, da matsalar tattalin arziki, sai kuma ɓangaren kudu maso gabacin Najeriya da muke fama da matsalar IPOB ɗin nan, 'yan tawari. Ka gane, hamma da ɓangaren Yarbawan, kwanan nan an gama faɗi tashi da wannan mutumin da ake ce ma Sunday Igboho, wanda shi ma yana kawo matsalar cewa su ma kansu ƙasashen Yarbawan ma so suke masu ɓalle daga Najeriya. To abin da ke da kwai a hali yanzu, kaga dai na ɗaya akwai buƙata ce da ya kamata 'yan majalisu da 'yan siyasa su ga wannan lokaci ne na haɗin kan ƙasa. Yaya za a yi ma ƙasar ta yadda kowa ya san ya zama ya so ƙasar, ya yadda da ƙasar? Mafi yawancin 'yan Najeriya, kowane ɓangare ka je, za ga cewa yanzu they are angry ko kuma they are aggrieved, suna nuna fushi da yanayin yadda ake tafiyar da su. In ka lura da yadda aka yi watsi da su, wata matsalar lamba ta tattalin arziki, matsin lamba ta rashin aikin yi, matsin lamba ta rashin tsaro, matsin lamba ta lalacewar ilimi, matsin lamba ta lalacewar harkar lafiya. To ina ganin 'yan majalisunmu, dokokin da zai kamata su yi a halin yanzu na ya za a tabbatar da cewa an samu walwala da jin daɗin al'umma, ɗaya kenan. Na biyu, na zata hankalin 'yan majalisun Najeriya zai ƙara karkatowa da magana ƙananan hukumomi, magana cin gashin kan ƙananan hukumomi. Kada ka manta an daɗe ana faɗi tashi, jihohi sun makure, sun shaƙe ƙananan hukumomi, sun hana su rawar hantsi gabansu, sun ƙwace masu dukiyoyi, sun sanya cikin aljihu, wanda idan ka je ƙananan hukumomi sun zama kufai. Kuma ake ta wannan faɗi tashin ya za a karɓo su daga jihohi, har ya kasance majalisar watakan kotun ƙoli ta Najeriya ta ce ma gwamnoni sama da shekara ɗaya da suka wuce, ku ba wa'annan ƙananan hukumomin dama cin gashin kansu, a ba su kuɗin su kai tsaye domin su je su aiwatar da aikin ci gaba na al'umma. Wa'anda gwamnonin nan da ake magana suka yi ƙememe, sun ƙi badawa. In bace yanzu ire-iren su gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Radda, shi ne gwamna na baya-bayan nan wanda ya fara so min taɓin ya gaya ma zai ya saki waɗannan mutane. Saboda haka watakan ya kamata 'yan majalisar mu su dawo cikin hayyacinsu, su lura da wakilcin da suke da nauyin da ke da kwai cikin wakilci. Wanda kake wakilta wani hali yake ciki, kuma menene buƙatar shi? Ina tabbatar maka yanzu ka zo ka ɗauki gaban ɗan Najeriya guda 10 wanda ba irin su ba 'yan Abuja, wa'anda ke shagali, suke hidimar su rayuwa, wanda ba su da wani matsin lamba, gidansu lafiya lau, abincinsu lafiya lau, gida abin hawan su lafiya lau, suna hawan jirage suke da wajen ƙasa, suna hidima su da iyalinsu. Ka zo ka tambayi ɗan Najeriya ka ce menene buƙatar ka da kake buƙata, ka yi wannan abin da ake ce ma scale of preference, ka kawo matsalar tsaro, ka kawo tattalin arziki, ka kawo matsalar lalacewar ilimi, ka kawo ta ka kawo, sannan ka yi maganar zancen ƙirƙiro da sabbin jihohi. Ka ga wani ɗan Najeriya zai ɗauka, wanda zai yi na ɗaya, wanda zai yi na biyu, wanda zai yi na ƙarshe. Ina tabbatar maka da ƙirƙiro da sabuwar jiha za ta yi ta ƙarshe, saboda in ka duba da halin da ake ciki, ba wannan ne matsalar ɗan Najeriya ba, ba kuma wannan zai determine ci gaban Najeriya ba. Ba a taɓa cewa Najeriya ba ta samun wutar lantarki ba sai da aka ƙirƙiro da sabbin jihohi. Ba a taɓa cewa ilimin Najeriya ba zai taɓa inganta ba sai an samu sabbin jihohi. To kaga kenan a duba abin da al'umma suke buƙata a ba su shine. Amma in kai sabuwar jiha, magana ce ta wani ƙarin nauyi. What are the responsibilities na sabuwar jiha, yadda ake yin ta, da nauyin da zai ƙaru tun daga na tahiyar da gwamnatin, irin yadda ake tafiyar da ita, da nauyin ma'aikatan gwamnati, da nauyin kaza. Kuma Najeriya nan, kakka manta, Malam Abdulrashid, gaban ka kulle yau mu zuwa muke muna ciwo bashi. Wanda ke zuwa yana ciwo bashi, ya ciwo na dama, ya ciwo na hagu, ina ya ga al'amarin ya ce zai ƙara ma kanshi nauyi irin na ƙirƙiro da sabbin jihohi? To akwai al'amarin siyasa ciki. Wata sa'a za ka riƙa ganin mutane kawai siyasa ce, kowa yana son ɓangaren garinsu, a ce garinsu jiha ce, ko kuma na fito da kaza da sauran ire-iren wannan kishi da ke da kwai tsakanin yanki zuwa yanki. Amma alal haƙiƙa ba maganar sabbin jihohi ne gaban Najeriya ba, matsaloli ne wanda 'yan siyasa ya kamata su lura da buƙatun al'umma kuma su yi su.
Na, ta muna godiya, Dr. Sama'ila Balarabe, wani tsokaci za ka yi game da wannan batu na ƙirƙiro da sabbin jihohi?
To wannan batu haka yake, Malam Abdulrashid. Dr. Muntari ya yi shinhiɗa game da me matsayin jihohi a Najeriya. A tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama cewa a sami jihohi, a sami ƙananan hukumomi. Kuma tarihi Najeriya ya gwada cewa a da Muna da tsari na yanki-yanki, region region kenan wurin. Wanda da aka samu lokacin mulkin soja aka fara yin jihohi, idan aka fara yin jihohi guda 12, suka koma tara, suka koma 21, har dai suka zo wanda suke yanzu. Abin da yasa ake yin jihohi, ana kawo su dai, ana yin jihohi ne domin ci gaba. Ci gaban nan kuma akwai dalilan da yasa a kalli wuri a ce a yi jiha. Na farko akwai abin da ake ce economic viability, wato ya kasance ita wannan jihar za a yi tana da wasu hanyoyi na tattalin arziki, irin sa kasuwanci, irin matasa da aikin, irin da abin da ake buƙata, kasance ita jihar za ta ba da gudunmawa sosai wajen riƙe kanta da kuma ba da gudunmawa hatta ga gwamnatin tarayya. Wannan shi zaka abin da yake nan. Abin na biyu, ya kamata ita ana lura da kuma ita kanta yawan al'umma. Wato su ana ganin al'umma sun isa, yawan su ya kai wanda har za a ce a masu gungu guda, a yi musu jiha. Shi ma abin lura ne. Sai da sauran wasu abubuwa wanda ya kamata a kula da su. To amma kamar yadda Mutare ya faɗa, ni a hange na wannan maudu'i wanda muke magana, na tabbata wasu daga cikin in suka ji su ba zai masu daɗi ba. Saboda ana kallon siyasa, ba abin da ke cikin jihohin sai na gwada, musamman wannan karan da lokacin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya janye tallafin man fetur, riƙa ba jihohi kuɗaɗe masu kwa maƙudan yawa. Duk Najeriya ba jiha wanda ke kuka cewa ba ta da kuɗi. Su kuma 'yan siyasa ba su kallo su ina kuɗi suke. Saboda haka tun ana samun kuɗi, bari su kukan kura, su ke da wuƙa ke da nama, su ke yin dokoki, bari su kawo kokin cewa a zo a yi jihohi. Inda za a zo a ji mai jama'a ke al'umma ke buƙata, zaka tarar cewa al'umma abin da suke so shine a samu su ingantaccen tsaro, kowa ya samu kwanciyar hankali, su tafi inda za su je ba tare da matsi ba, a samu musu ilimi mai kyau, a samu musu kiwon lafiya mai kyau, duk abin da muke faɗi wanda zaka je jama'a za su faɗa. To amma ga dukkan alamu, saboda akwai lagwada mai kyau cikin jihohi, ana ganin za a samu gwamnoni aka yi jihohi, wani zai yana da kuɗi da zai zo zuba zai samu gwamna, wani zai je samu ɗan majalisa, za a samu wurare da yawa inda za a je a yi abin da ake so dukiyar al'umma. Amma Allah hakika a daidai wannan lokacin Najeriya a halin yanzu, idan ka bi tarihi ka ga abin da ke faruwa yanzu, ina ga da Allah ya sanya ma akwai dama ta constitution, wata ka tsara mulkin ƙasa, akwai jihohin da za a an shi kan su na jihohi a ce a maida su wani matsayi. Kuma kamanta a kwana-kwanan nan ba daɗewa ba aka samun kiraye-kiraye musamman daga wasu manyan manyan 'yan Najeriya cewa a dawo tsarin da na parliamentary, a ba mu jihohin ma kenan wurin. Sai ka kita Najeriya me yasa ake kon gaba ai kon baya, kuma sai a rufe ido a kawo wasu abubuwa wanda zaka cewa da ƙarshe za su zo su kasance ma ƙasa wani nauyi ne, wani ba da ne mai yawa. Zan baka misali, Malam Ashiru, a kwanan kwanan nan sai da gwamnatin tarayya ta ce ta tsayi da yin jami'o'i, saboda aka dinga zuba jami'o'i bila adadin. Yanzu aka ce kawo jami'o'i Najeriya, sai ka je ka yi bincike, ka je ka sanin ka samu yawan su da na tarayya da na jihohi da masu zaman kansu. Aka ce an ba da rata ta shekara 7 nan gaba ba za a yi.
Ba za a sake jami'a ba.
Saboda mi? Jami'o'in da ake sun yawa. Jami'o'in da ake ba ko ka kullum yanzu ASUU duka wani satin ta samu yajin aiki, saboda mi? An kasa fund ɗinta. To haka in ka dawo jihohin nan yanzu, ina tabbata cewa a Najeriya yanzu dan siyasa da ke so a je a mai jiha, idan yana son gaskiya, ya duba ya ga cewa ka ɗauko jihohi 36 Abuja Najeriya, ka kai wace jiha ce in aka ce yau ba kuɗin ɗauri da gwamnatin tarayya za ta riƙe kanta. Ina gabata wace jihar Lagos, kila a ce jihar Port Harcourt, kila a ce Lagos, Kila ko Kano, kila da Kano, kila ita ba a ce waɗannan.
Kano.
Amma da jihohin da ke Najeriya yanzu, a ce wannan kuɗin da ake badawa, a ce ko jiha ita za ta nemi kuɗi na kanta ta zo ta yi albashi da ayyuka, ina tabbatar ma cewa ba jiha za ta ke kanta. Saboda haka a bar kallon siyasa, a ga me jama'a suke buƙata. Kuma ire-iren wannan abubuwan za ka tarar cewa akwai tsari da aka ba da, matakai, processes na yin su. Amma ana kan kira ra'ayin jama'a ce a je a ba da gudunmuwa, musamman a majalisu a je, amma yawanci ana yi ne kawai for the sake of formality, kawai saboda ya tsarin mulki kuma doka ta ce a yi ko tsari ya ce a zo a yi. Amma in suka kafa kace za su yi, to za su je su yi ta. To Najeriya ƙasa ce wadda ya kamata a halin yanzu duk mu kawar da su abubuwan da suke wanda ake ganin cewa ba wani jama'a ke buƙata ba. Kullum muna faɗi cewa inda za a zo a zo da al'umma, a ji ra'ayoyinsu me suke buƙata, a zo a aiwatar da shi, kuma a sa wannan bukatun al'umma a cikin kasafin kuɗi, ai abin da ya kamata a yi. Wallahi ba buƙata ana zuwa ana kungo ana kwan baya, sai an yi wannan, sai an yi wannan. Kuma kan jihohi, ai kansu masu ma'aikatan gwamnati da ake muke su yanzu. Can baya akwai wani kwamiti da aka kafa na wani tsohon shugaban ma'aikata ko wurin sanya, wanda ya kawo rubutun cewa Najeriya tana da ma'aikatu wanda sama da wajen ɗari nawa, Wajen 500 na abu.
500.
Kuma yawanci suna ma juna shiga gizagizai, kusan duplication ne, abinda wacce ke yi shi wacce ke yi. Ya ba da shawarar cewa a zo a rage su. Duk wani abu sauƙi aka kawo shi, wata governance, abin da ake ce mulki cikin jin daɗi, shine yaya za a yi a rage wasu nauyi gwamnati Wanda in gwamnati kawo su, za ka cewa za su sha wahala wurin kashe kuɗi, a samu gwamnati wanda mutane ɗin kaɗan, a samu irin tafiyar da wata geographical wani na zamantakewa kuma kamar jihohi kana hukumi wani za a yi aiki yadda ya kamata. Amma aka ce kana buɗa su kuma kai baka da isassun resources kuma kuɗaɗe ko kayayyakin aiki, to kana aza kuma kanka wahala. Saboda haka tsakani da Allah, in majalisun nan in za su ci kokokin al'umma, ya kamata wannan abu kuma su da kuma abu na gaba akwai batun siyasa a ciki. Yanzu za ka tarar cewa an ce za a jihohi guda shidda. Lokacin da Babangida ya jihohi, ba zan manta ba, da ya jihar Jigawa, saboda in soja a baya mai magana, kowa ta cewa za a kai capital, babban birni kenan, ga inda za kamata a kai ta ko Hadeja ko ina ne, amma aka yi gari an kashe Dutse da aka ta aka ma. Amma yanzu ka kawo jihohi, wanda ke gani ya isa a jihar da aka yi shi ne cewa za a kawo capital garin su, kuma yana gani ya zuba kuɗi shi zai takarar gwamna, a kuɗi shi zai kawo majalisa. To su abubuwa ne ba mu ce ka a yi ba, amma ya kamata a samu stability, wata kai daidaito na tattalin arziki, a samu wata gamsuwa ta al'umma, kowa ya so a yi da abin da ya kamata a yi, a duba a ga in ya kamata a jihohi. Amma dai a halin da ake cikin yanzu, muna buƙatar cewa a samu ingantaccen tsaro, a samu kiwon lafiya mai kyau, a samu ingantaccen rayuwa wanda kowa zai wala. Inda za a mai da Najeriya ƙasa ɗaya mai jiha ɗaya, dan Najeriya ji daɗi, to wallahi ta yi ai Najeriya da jihohi guda 50 ko 60 waɗanda ba za su yi abin da ya kamata a yi ba.
Muna godiya, Dr. Bashir Kurfi, a ƙirƙiro da sabbin jihohi zai magance ƙorafe-ƙorafe da ake da su game da wariya da kuma rashin wakilci?
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Ni ina ganin, Abdulrashid, kamar yadda malamai dai suka yi bayani yanzu.
Haka.
Kaga ɗora zan yi kaɗan in ɗan ƙara ɗan buɗa shi akan yadda abin yake. Wato abin da ke da kwai shine tarihin yin jihohi a Najeriya dama ya samo asali ne tare da wannan rigingimu na kowa yana kallon an danne shi. Bari in baka misali ko kuma in ɗan koro mu history kaɗan. An yi amalgamation 1914. A lokacin Najeriya ta Arewa ke da kwai da Najeriya ta Kudu da Lagos as a colony of itself ita kaɗai. Aka zo Lugard ya ba da shawara don a samu sauƙin sarauniya ta samu sauƙin yin mulki kamar yadda Ingila take min mulkin mallaka, ya ce a haɗe mu. Aka haɗa arewa da kudu. A lokacin aka yi one central government amma da state guda biyu a lokacin. Shine Northern Protectorate da Southern Protectorate. A lokacin wato Lagos aka haɗa ta cikin Southern Protectorate, aka cire ta daga colony. Tun da aka fara wannan, su kudu suka fara agitating cewa an danne su, Yarabawa suna cewa Inyamurai sun danne su, Inyamurai suna cewa Yarabawa sun danne su da 'yan South South. Daga nan wannan rikici na ya za a yi a ƙara state ya sa har aka zo aka raba, aka zo aka yi region guda uku. Aka yi Northern Region, aka yi Eastern Region, aka yi kuma Western Region. Ya zama state uku kenan. Ana cikin wannan da su muka taho muka taho duk da wannan rikicin, mu tuna cewa ko a nan arewa 'yan Middle Belt cewa suke yi an danne su. Haka muka zo aka yi zaɓe 1960. Da aka yi zaɓe da wannan kakaka aka zo 1960 aka yi zaɓe a Rashid, haka kuma muka tafi daga yin zaɓe aka muka koma Republic 1963. Sai kuma rikici na cewa wannan issue na state wasu sun danna wasu a ciki, dole a ƙara yin wasu states. To wannan ya sanya aka zo 1965, lokacin da aka yi rikicin nan da kusan ana tunanin tun a lokacin ma Najeriya ta kusa rabewa. Aka zo aka yi a Western Region, aka zo aka yi creating Midwestern Region, aka kai headquarter ta Benin, saboda wasu suna ganin an danne su. Kaga mun kuma muna da state huɗu kenan. A nan arewa kuma 'yan Middle Belt suka ce su ba su yadda ba, su ma su Sardauna sun danne su, Fulani sun danne kabilun da ke yankin Jos da Benue. Rikici haka suka ta yi da ƙararraki da komai da wasu abubuwa da sauransu. Haka dai aka tafi wannan rikicin na state creation, wato ƙirƙirar jihohi, shi ne yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya aka yi juyin mulki na farko a Najeriya. Da aka yi juyin mulki na farko a Najeriya, aka zauna a haka. Maganar danniyan nan dai da muke magana ta yanzu da muke kallon ai creating state kamar shine zai yi wato ba da mafita, shi ya ƙara kai mu ga aka sake kawunta juyin mulki da suka wani suka zo suka yi wa su Aguiyi Ironsi lokacin da su Aguiyi Ironsi suka kashe Sardauna da sauransu. Da yin wannan aka ce to ai matsalar shine akwai dai maganar state creation. Shine wanda a lokacin Yakubu Gowon ya datsa ita Najeriya gaba ɗaya ya maida ta jihohi 12. Jihohi 12 nan wanda aka yi creating su ne kuma suka sa aka tafi yaƙin basasa. 1967 aka tafi yaƙin basasa bayan duk abin da aka yi ƙoƙari a yi na a ce wannan jihohin su zauna, aka ce a'a, aka ce yaƙin basasa. Aka shekara 3 ana yaƙin basasa, wata 30. Daga nan wurin aka samu aka dawo daga yaƙin basasa, ƙasa ta zauna lafiya. Amma duk da haka agitation na cewa an yi danniya, muna buƙata a ƙara mu jihohi a Najeriya ya sanya Lokacin da Murtala ya hau mulki, ya ƙara state ɗin nan guda fa shida, daga 12 suka ko daga Daga wannan guda bakwai kai, daga 12 suka koma 19.
19.
Da su aka tafi aka yi zaɓe na Second Republic. An yi zaɓen Second Republic, amma duk da haka wasu suna ganin an danne su a jihohin da aka yi state 19. Ka tuna mun fara daga biyu ne har muka je state 19. Ana nan Babangida ya hau mulki bayan juyin mulki da aka yi wa Buhari. Da ya hau, aka ce ya zama dole Kaduna, Katsinawa sun danne waɗanda ke cikin Kaduna da 'yan Southern Kaduna da Zaria, dole a datsa su a fidda su saboda su waɗancan su samu sauƙi. Haka aka datsa, can aka yi Akwa Ibom, nan aka yi Katsina, aka yi 21 states. Duk da haka wannan bai isa ba, haka aka sake zuwa da ƙorafi kuma aka Babangida ya ƙara state ɗin nan, ya ƙara daga state ɗin da muke da su 20 ya ƙara guda tara suka koma 30. Duk 30 ɗin da muke da su ba, amma lokacin da Abacha ya hau, abin da ake magana shine still akwai jihohin da an danne su, kabilu suna magana, wani ɓangare suka yi magana, aka maida su 36. A 36 nan su ne muke da su yanzu. Kuma ka tuna ƙananan hukumomin nan fa tun ana 20 da wani abu, 100 da kaza, suka zama local government 774. Duk kuma duk dalilin ƙara su shine saboda magana dai wasu sun danna wasu, domination na minorities da sauransu. To abin da ke da kwai yanzu, Abdulrashid, mun zo gaba ta ƙarin kuma jiha. Wannan state ɗin da aka ƙaro, kowa a gasa nan kowa ya gani cewa jiha 55 yanzu suka rubuta takarda, kowane al'umma daga jihohi daban-daban a Najeriya jiha 55 suke so a ƙara. Yanzu a cikin 55 ɗin ne fa aka tsinci guda shida aka ce za a yi ta a kowane region. Ko kuma in ce, in na ce region, ina ne regional political demarcation da muka yi ma Najeriya guda shida. North West, North East, South, irin waɗannan dai, to za a fidda guda ɗaya. A yanzu da muke magana wannan shirin na Gamzakin yanzu shine har yanzu babu wanda ya san jihar da za a yi daga kowane region. Sun ce kawai dai an amince, majalisa da ta tarayya da duka ta Senate ɗin ta dattawa ta amince a yi state guda shida. To in aka zo a arewa maso yamma, ina za a ba state ɗin? Ka tuna fa Katsina ana son Bayajidda, ana son Karaduwa. In ka koma Kano ana son Tiga, ana son Tigari. In ka je Sokoto na so, in ka je Kebbi su ma so suke a raba su gida biyu. Zamfara ma haka suke so. In ka dawo Kano, na ambaci Kano, Kaduna su state uku ma suke so a Kaduna. Sannan in ka dawo Jigawa, Haɗeja ma na so. Wannan ina maka magana arewa kenan. So abin da ke da kwai shine zaman yanzu ma hatta su ɓangaren Yarabawa suna nan suna tunanin har an fara rikici ina ne za a haɗa a yi wannan state ɗin. In ka koma ɓangaren South East shi ma na Inyamurai, an ce ta ina za a hido ne, wasu sun fara cewa a yi Aba, wasu suna cewa a'a Odu za a yi, wasu abin da duka ke da kwai a nan shine problem na state creation a Najeriya baya karewa. Saboda wannan 55 ɗin da aka nema ba ko su ka ba da, to in ka dawo Katsina bayan ka ba da Bayajidda da Karaduwa, nan gaba kaɗan Dutsen ma na iya ce ma tana son state, Kankiya ma ta ce ma tana son state. Kai in ka dawo Katsina ma su kansu sai ɓangaren Shinkafi su ce suna so, nan ma ɓangaren wajen wato ɗan ɗagwaro su ma su ce suna so. So problem ɗinmu na state creation a Najeriya baya karewa, amma abin da ke da kwai shine state creation ne matsalar mu a Najeriya, danniyar da ake cewa an yi, ko danniya ce ta tsakanin masu mulki da talakawa, ko danniya ce ta tsakanin manyan 'yan siyasa masu riƙe da madafun iko a Najeriya da talaka. Shin me ya kamata mu mai da hankali a kai? Ya kamata mu mai da hankali ne akan cewa ya za a yi mu samu daidaito na wato tattalin arziki a Najeriya, cewa abincin da mai kuɗi zai iya ci talaka zai iya cin shi. Suturar da mai kuɗi zai iya sanyawa a Najeriya talaka zai iya sanyawa. Transport na mota ko jirgin ƙasa ko wani abu mai kama da haka, kuɗin da talaka zai iya biya wato ya je inda yake so daidai yake da wanda ma mai kuɗi zai iya biya ya je. Irin wannan daidaiton ya kamata mu samu, ba kullum mu ta agitating na state creation ba. Ba mun ce state creation in aka yi shi bai da alfanu ba, but abin da muke kalla a wannan lokacin yanzu, alfanun state creation bai kai na yadda ya kamata mu kalli tattalin arzikin Najeriya. Yanzu in kai state creation za ka ƙara sanatoci, ka ƙara House of Reps, ka ƙara ciyamomi, ka ƙara state assembly, ka ƙara ma'aikatan da za su tafiyar da wannan jihar a ciki, sannan kuma ka ƙara ma jihar nauyi, ka ƙara ma ƙasa nauyin kuɗin da za a kashe. Kuma sannan a yanzu ne muke cikin lokacin da ake ciwo bashi, sannan a yi albashi, sannan a yi ayyukan raya ƙasa a Najeriya. So saboda haka ya kamata mu yi hankali ne akan abin da zai ciyar da ƙasa a gaba, ba state creation ba wanda baya karewa a Najeriya.
To muna godiya Dr. A Farfesa Muktar Alkasim, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi garan bawul ga hafsoshin sojin ƙasar, inda ya sauke babban hafsan tsaron ƙasar ya kuma mayar da gurbinsa da wani sabo. A shin sauya babban hafsan tsaro da shugaban ƙasa ya yi zai iya kawo sauyi wajen yaƙi da 'yan ta'adda da sauran ƙalubalen tsaro da ake fama da shi?
A ban yi tsammanin wannan canjin da shugaban ƙasa zai yi ba na wa'annan su hafsoshin sojoji da ya yi guda uku. Ina ga ya canza shi babban hafsa na tsaro, Chief of Defense Staff kenan, ya canza Chief of Army Staff, ya kuma canza Chief of Naval Staff. Ya canza su. Amma ban yi tsammanin wannan zai yi tasiri wajen al'amarin kawo watakan zaman lafiya da muke ta ƙoƙarin a samu ba. Sai dai idan kamar ake wadda ɗan Najeriya yana bibiya ya san maganganun da suka yi to kwana-kwanan nan. A kafafen yada labarai da dama sun yi magana cewa a Najeriya an yi ƙoƙarin, sojoji sun yi ƙoƙarin su yi juyin mulki. Wanda kuma ita gwamnatin ta hito ta ƙaryata, sojoji sun hito sun ce ƙarya ne, ba su yi wani ƙoƙarin juyin mulki ba. Amma duka alamu sun nuna, saboda kafafen yada labarai kamar yanzu ire-iren wannan Premium Times ta yi cikakken bincike kuma ta gano dalilan da take ganin cewa hakika an yi ƙoƙarin a yi juyin mulki a Najeriya. Kuma baya ga wannan har ma akwai manyan sojojin Najeriya da ake cewa an kama, wa'anda yanzu haka ma za a gurfanar da su a soja, a kotun soja. A wannan ana ganin wannan canjin da shugaban ƙasa ya yi yana da wannan alaƙa da wannan cece kuce da kuma zargin da ake yi an yi ƙoƙarin yin juyin mulki. Wanda shi kuma ake ganin shugaban ƙasa ya canza waɗannan hafsoshi ne saboda yana ganin sun gaza wajen gano har za a yi juyin mulki ko kuma an yi ƙoƙarin yin juyin mulki, ko kuma ya kasance kila wata amana da confidence da yake da su shi cewa a matsayin shi na a hafsoshin sojojin Najeriya na masu musamman a kula da lahiyar shi da rayuwar shi da tsaron shi kenan, kila sun gaza ta wannan ɓangaren, baya da confidence. Kada ka manta shi shugaban ƙasar Najeriya ai shi ne a wadakan shi ne shugaban rundunonin sojojin ita kuma duka ta Najeriya baki ɗaya. Kuma shi ake ce ma CNC kenan. To kaga wannan shi ya sanya yake ƙara fito da zargin da aka yi na cewa tabbas kila maganar yunkurin juyin mulkin nan haka ne. To abin da ya kamata, kamar yadda kake cewa ko canza waɗannan sojoji zai iya kawo wani ci gaban tsaro, ban yi tsammanin haka ba. Sai dai kuma ya kamata shi kan shi shugaban ƙasa da sauran mutane su yi ma kansu tambaya. Idan ya kasance ƙasa kamar Najeriya an yi yunƙurin juyin mulki har kuma aka kai ga wannan gaɓai, to me ya sanya aka yi yunƙurin juyin mulkin? Abu biyu ne kila ya kamata su ba kansu ansa. Na ɗaya, ko dai su sojojin na ƙasai suna da wani ƙorafi, watakan wani damuwa da kila na ƙin hita haƙƙi, ƙin kula da su, yi masa abin da ya dace da sauransu, su a matsayinsu na jami'an sojoji. Watakan ta haka su nuna cewa to bari mu yi wannan yunƙuri, ɗaya kenan. Ko kuma suna ganin ma cewa yadda ake tafiyar da ƙasai to ba haka ya kamata a yi tafiyar da ita ba, ko akwai wahala, ko akwai cikin mutane na cikin yanayi. Abu na uku da ya kamata a gano shine wanda shi ya kamata shugaban ƙasa da sauran masu madahin iko su gano menene wannan domin magancewa. Idan ya kasance sojojin suna cikin yanayi gurɓatacce mara kyau, to ya kamata a duba buƙatunsa, a yi masa abin da ya kamata domin su tsare su kuma su tsare ƙasa. Idan ya kasance 'yan ƙasa na cikin mawuyacin hali ne aka yi wannan yunƙurin, to kaga wannan ma wata ansa ce wanda shugabanni ya kamata su yi reflecting, su zanna su gane to ƙasar nan ko dai da muke ganin komi na tafiya daidai, ko dai komi baya tafiya daidai. Abu na uku, kada ka manta Malam Abdulrashid, kwana-kwanan nan abin da ake gani akwai wannan wave din, akwai wannan juyin da ake gani musamman a Afirka, musamman Afirka ta yamma tamu kenan, ta magana juyin mulki da sojoji ke yi. Makwabciyar mu kwanan nan ta yi nan Nijar kenan. An yi a Mali, an yi a Burkina Faso, ko ba haka ba ne?
Haka.
A gashi nan ana ta ƙoƙarin a yi shi. To kenan ya kamata shugabanni su zauɗa, su ƙara gyara zama cewa something is seriously wrong. Wani abu tabbas akwai matsala yana faruwa. Saboda haka ina ganin matakan da shugaban ƙasa ya kamata ya ɗauka a matsayin shi na shugaba zaɓaɓɓe wanda al'umma suka zaɓe shi, ya kamata ya saita hitilar shi, ya haska kowane lungu da saƙo na Najeriya. Tun daga tsakanin sojoji da sauran jami'an tsaro waɗanda ba sojoji ba, ya ga ina matsala take. Ƙila akwai abubuwan da ya kamata a riƙa yi ma mutanen nan ba a yi masu ba, na hita haƙƙi, na motivation, na duk abin da ya kamata a yi masa. Dama an daɗe ana zargin cewa ko wannan yaƙin da ake magana, monkey dey work ne, baboon dey chop. Ana aiko da haƙoƙi na su jami'an nan, musamman waɗanda ake kaiwa daji bisa hanyoyi, waɗanda ake ta kashewa, amma wasu na can na sama da faɗi da kuɗin, suna can sun azurta kansu, suna damawa, suna fantamawa. Kaga akwai wannan, ko kuma ita kanta ƙasar baki ɗaya ya kamata a dawo a karatun ta natsu, a ga kila mutane na cikin wani hali ko cikin wata matsin lamba.
Wadda su har sojojin suka ga cewa to kila mu ne mafita, ba bari mu yi yunkurin juyin mulki. Amma kaga waɗannan abubuwan na ƙara fitowa ƙarar cewa wannan zargin da ake ta yi na alama akwai juyin mulki, an yi ƙoƙarin a yi juyin mulki a Najeriya, yana ƙara fitowa, yana ƙara zama abu mai kama da gaskiya, wanda kuma ya kamata a kula. Wato me ake cewa, menene ake cewa, mai yankan kaba ya kula da menene. Allah shi kyauta.
Amin. Dr. Sama'ila Balarabe, wane tasiri ne ake sa ran sabon hafsan tsaro zai kawo, musamman duba da irin ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a Najeriya a halin yanzu?
To, kamar yadda wannan bayani ya zo cewa an sauke waɗannan jami'an tsaro na ƙasa da shi Chief Defense Staff saboda ganin cewa za a inganta tsaro. To na so a ce duk da Mutare bayani game da juyin mulki, tunda har yanzu ɗan Najeriya, average ɗin Najeriya da mai lura da al'amuran zuwa suke zuwa suna dawowa da ma sharhi da nazari, lalle suna alakanta cire waɗannan jami'an tsaro da wannan zargin juyin mulki da aka yi. To amma gwamnati inda take barin wata karata ko wani gap wanda ba cikewa shine ba ta yi ma 'yan ƙasa bayani wanda za su gamsu. Daga kaga dai su jami'an sojoji sun karanta, sun ce karanta, sun ce ba su juyin mulki ba. Gwamnati ta karanta ta ce ba a yi mata juyin mulki ba, amma ka ɗauki wannan mataki a dai lokacin da kuma ake wannan zarge-zarge, kuma ga ta fito fili ma an ce an kawo mutane ko suna kafa guda 15 ne ko 16 da babban su wani Brigadier General har ma suna an ga suna yawo.
Sun ambaci cewa wa'annan wasu laifuka ne
suka yi. Sun ce suka ce sun wasu laifuka ne suka danganci aikin soja. Wanda dama sun ce akwai dokar soja, in mutum ya zo ya taka ta za a hukunta shi, kuma akwai dokar ƙasa. To kaga wannan kenan abinda inda za su sa 'yan ƙasa su gamsu cewa eh lalle an ɗauki mataki na inganta tsaro, shine kamar tasirin da ke magana. Zai su kawo cewa to ai sojoji musamman halin da ake yaƙi na cikin gida na ta'addanci, in ka ɗauki 'yan Boko Haram, bayanai sun gwada cewa 'yan Boko Haram sun zo da ƙarfi, sun sake fitowa da ƙarfi. Don kwanaki ma gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ji ya ga shugaban ƙasa, ya ga mai da cewa tsakanin da Allah ya kamata a sake salo na za a yi mutanen nan ga sun suna zuwa suna kai hari ƙananan hukumomi. Kai akwai lokaci masu kori ma mai gari suka kashe mutane har suka nemi su kafa tutar su. Kaga an samu wata rata ke ta tsaro. Kuma kwana-kwanan nan bayanai sun gwada cewa yanzu 'yan Boko Haram suna ƙara samun wata makamai na zamani wurin kai hari, saboda suna amfani da drone. Drone suke amfani da shi suna kai hari. Wannan duk yana nan wurin. To sai gwamnati gaya ma al'umma cewa to gaskiya yanzu haka tsaro ta ƙara rikicewa musamman a arewa maso gabas. In ka zo nawa yankin mu misali inda ake kawo mutane, inda ake kidnapping ɗin nan, shi ma an ga abin da ke faruwa daga baya bayan nan, irin yanda kamar shi Bello Turji ya zo yana faɗi maganar shi, yana kira, yana da gadara cewa ya isa wa isa mai dole abubuwan sai a ga ma al'umma. Kuma ga daga baya bayan nan ka manta da batun Lakurawa, su suka zo Lakurawa su ma ana ganin cewa suna a jihar Kebbi. Kwanan nan ma na ga wasu a jihar Kwara ko wani wa da wari ake cewa sunan su. To sai a gama 'yan ƙasa cewa rashin tsaro a ƙasar nan ya kai inda ya kai, ko mutanen nan su aka ɗora ma alhakin samar tsaron nan, amma ga dukkan alamu sun kasa kai su kuma kai sauke nauyin da aka ɗora musu da wasu dalilai su ne ya kamata ya ka sauke su. To wannan tasiri, Malam Abdulrahman, kamar da bayan suka bata lokacin shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya da rahama, ya kashe maƙudan kuɗaɗe. Mun ga an je an kashe kuɗi, an so makamai, an so Super Tucano, an so menene, an kashe trillion kuɗi domin a samar da tsaro. Lokacin Buratai yana shugaban sojoji ba abin da bai yi ba. Kai da ƙarshe ma har lokacin shi ya ƙare aka mai lokaci domin a samu sauƙin tsaro, ba a samu sauƙin tsaro ba. So su ma waɗanda haka suka zo, labari ɗaya ne, ganin cewa su ma an samu sabon gwamnati, su ma za su taka rawa a ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka a je a tunkari harkar tsaro domin a kawo sauƙinta, amma ga dukkan alamu haka ma bai yi ba. Ina fata ka gane. To wannan shi yasa ya ganin cewa hatta wannan sabon cin da aka kawo a je ba ma batun juyin mulki, wanda har yanzu muna ganin akwai batun juyin mulki, muna ganin akwai wannan. In harkar tsaro ce, ina tabbatar ma cewa ga dukkan alamu ba abin zai canza, sai dai muna fata Allah ya canza. Abin da ke nufi a baban zai canza idan aka tafi da irin tafiya. Yanzu Dr. Mutare ya magana cewa hatta su masu tafiyar da tsaron nan, sojojin da ke yaƙi da muka an ce ana zalunta su, haƙoƙi su ba a ba su, yawanci ba a ba su dama su je su kare mutane. Abin da ke faruwa kenan. To yanzu wani sabon salo ya kamata a ɗauka. Shugaban ƙasa shi ke dama ya ce ya ba da marching order, ya ce na baka kai shugaban sojin sama, kai shugaban sojojin ƙasa, kai na ruwa, kai ne chief defense staff da sauransu, shugaban 'yan sanda, na baku zuwa lokaci kaza, saboda waɗancan sojin da suke sun kasa abin da kamar su yi, na gaji abin da suke yi, saboda haka kuna da ku, ina so zuwa lokaci kaza, zuwa wata 5 ko wata 6 ko shekara guda, ina so ko ba a kawo ƙarshen tsaro gaba ƙarshen tsaro Najeriya ba, ina so kowa ya zauna lafiya. To ba a yi wannan ba. Na biyu, kayayyakin da ake cewa an so tuni ɗin nan.
Na so a shugaban ƙasa shi da ba amfani da su kamar su fata kanin da ya magana, saboda kuɗi ne masu yawa. Aka je America aka ce ba a sai da mamu, sai da 'yan majalisu suka je, 'yan sanar da sauransu aka je suka lobbying, suka roki America da sauran 'yan majalisa, aka ce a sai da mu, aka sai da mu. Ya ce sai ya ce gaskiya ina so a ɗauki matakai wanda ya kamata, musamman na yaƙi da mutanen nan, amma ban kila ce bai ce ka a sulhu ba, kila misali kuma da yake so a sulhu, a sulhu da shi. Kuma abin da muke so ga ma Malam Abdurrahman, ai shi magana da documentar, akwai ma batun da ake cewa shi wancan shugaban sojin wanda aka ci wannan Musa, Christopher Musa ne, ya ga bidiyon da yake suka sulhun da ake yi, yana suka su, yace duk me za a ji ana saboda mu saka mutane. Shi yana ganin cewa a bar soje aikin shi, bai kamata ana sulhu su ba. Amma kuma zargin da ake cewa shi mai baiwa shugaban kasa shawara kafin tsaro su ne gaba gaba wurin sulhu da yan ta'adda. A nan jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina Mallam Dikko Umar ya ce shi ne cikin sulhu misali, ko da shi ne ya kamata mu yi magana. To duk wani abun ka tura ta gaba ɗaya cewa tasirin da abin da zai faru ya danganta ga irin ƙwazo da irin ƙoƙarin gwamnati cewa eh lalle wani kan da gaske take yi. In za a amfani da kinetic measures a je a yaƙi, za a je a yaƙi. In za a zo a yi sulhu, za a zo a yi sulhu. Don matakin da ya kamata a ɗauka su ne ya kamata a ce a zo a yi, amma kawai ba canzawa ba a ce a canza su a ce za a samu sauƙi. Sauƙin nan ya danganta ga irin ya suka approaching, ya suka canza pattern, wani irin matakai suka ɗauka cewa za a yaƙin nan. Kuma wani ya danganta ne ga su wancan su manyan shugabannin da shugaban kasa, shi commander in chief, da shi mai bada tsaro da ministan tsaro, su ne za su haɗu su zo da sabon tsari na tafiyar da harkar tsaron, samar da tsaro a Najeriya inda gaske ake. Amma tsakanin da Allah ba mu fata a ce tun da aka yi ɗin nan, ka aje man batun juyin mulki, a ce an yi shi ne kamar yadda aka saba can baya. Ya ka sai mu haƙura mu ga lokaci na gaba shi zai nuna abin da zai faru.
Na, Allah ya samu dace. Dr. Bashir Kurfi, ta yaya za a iya tabbatar da cewa sabbin hafsoshi za su yi aiki ne bisa cancanta ba tare da saka siyasa ba?
To, Abdulrashid, gaskiyar lamari shine wato ni na ji daɗin irin yadda shugaban ƙasa ya canja waɗannan mutane. Abin da ya sanya kuma na ce maka haka shine wato gwamnatin da ta shuɗe ta marigayi Muhammadu Buhari, an sha fama da shi lokacin da waɗannan jami'an sojojin nan manya saboda tai kenan. Aka yi ta fama da shi ya cire su, ya cire su, kai ba ma ya ma cire su ba, har sai da ya kai ga sun cinye shekarunsu na aiki, ya kamata su sauka wasu su hau a su ma wato jarraba yanayi, a jarraba nasu ƙwazon da hikimai da dubarai domin a ga ko za a samu wato sauƙi wajen tsaron Najeriya. Amma kuma mai girma shugaban ƙasa lokacin ya ƙi sauke su. Wato abin da ke da kwai shi haka tsari yake na aiki. Idan ka ba mutum aiki, ka ba shi task cewa ga abin da kake so a yi, kuma ya zo ba a yi ba, to kamar ya yi failing ne, sai ka canja ka ɗauko wani ka jarraba shi ma ya yi. To abin da ke da kwai yanzu an cire su, an ɗauko wasu an sanya, ana kyautata musu zato cewa to ku koyi darasi daga waɗancan na baya fa. Su ya kamata su yi abin da ya kamata a samu tsaro, ba a samu ba, sai ma yanzu abin ya sake dawowa na rashin tsaron a cikin ƙasa. To abin da ke da kwai yanzu a nan shine waɗancan sun sauka. Amma zaman yanzu daga saukar su, na ga hirar da jaridar Punch ta yi da wasu masu neman haƙƙinsu sojoji da suka aje aiki, suna magana cewa shi yanzu an haura shekara, wasu ma shekara 2, suna ta fafutukai yadda za a yi a ba su haƙƙinsu, abu ya ci tura. So kaga yanzu kamar kana sending signal ne da waɗannan su da suke cikin wato service ɗin cewa in dai ƙananan sojoji ne kenan ba za su samu abin da suke buƙata ba na welfare su da motivation da ya kamata su san cewa in sun aje aiki za su samu. To ya za a yi kai tsammanin cewa za su yi maka aiki yadda ya kamata? Yanzu nan Professor Muktar Alkasim ya gama faɗa yake cewa irin abin nan ne monkey dey work, baboon dey chop. Ma'ana mu muke filin daga, muke ba ta kashi da Boko Haram da kidnappers da bandit da duk wani mara gaskiya wanda aka tura mu aiki da shi cikin ruwa, cikin sanyi, cikin yanayin da soja zai samu kanshi a irin yanayin da mu muna nan muna zaune, suna can suna tsaron lafiyar mu da tsaron dukiyar mu da tsaron ƙasa gaba ɗaya. Amma kuma haƙƙinsu ya ishe su a cikin inda suke domin su kai wa iyalinsu ko wani abu mai kama da haka ya gagara. Amma gashi yanzu su waɗannan da suka ajiye, rahoto ya fito ya nuna irin kaɓakin abin da shugaban ƙasa ya tanada musu. An ce yanzu waɗannan da suka sauka manyan hafsoshin nan, kowanne zai tafi da mota SUV bulletproof, irin jib jib ɗin nan wadda muke ganin tana wucewa. Nan ban sani ba ko cikin malamai na akwai mai hawan irin ta, amma ni dai sai dai in ganta tana wucewa. To zai tafi da ita, zai tafi da Peugeot 508, sannan zai tafi da waɗanda ke mashi hidimar gida da masu yi mashi abinci su biyar, ya tafi da ADC ɗin shi.
Sannan ya tafi da wasu jami'an sojoji guda biyu wanda za su yi mashi PA, su yi mashi sakatare. Bayan nan kuma zai tafi da bindigun shi ma da yake tare da su, ba za a anso su ba har sai ranar da rai ya halinsa. Bayan nan kuma za a ci gaba da bashi cikakken fanshan shi na aikin da yake. Kai, in taƙaice ma labari ma, har rahoto na cewa duk da sun ce wai tanadin bai fito da su ba, amma akwai dala 20,000 zuwa dala 60,000 da za a riƙa bashi duk shekara ya je a duba lafiyar shi. Kaga kenan ko da lafiya ko ba lafiya a dai bashi su ya ansa ya je yawo ƙasashen waje ya dawo. Duk wannan kaɓakin fa nashi ne. Sannan kuma za a bashi sojoji guda 15 wanda za su riƙa gadi a gidan shi, su yi gadin shi. Sannan kuma za a bashi direbobi guda biyar wanda za su riƙa tuka shi inda yake so, a bashi hada gadina mai gyaran fulawar gidansa. Duka waɗannan an tattara an bashi daga nan har ƙarshen rayuwar shi. Wannan shine fa kaɓakin da shugaban ƙasa ya tanadar ma waɗannan mutane. To da wannan aka tanadar masu, sai ka duba su suka fi cancanta a tanadar ma wannan koko sojojinmu da suke cikin daji? Je ka, shugabannin sojoji ne su, ga abin da suka aje aiki aka tanadar musu aka ba su. To shi wancan da ke cikin daji shi ne ake ba ta kashi da shi, shi yake riƙe bindiga, shi yake tunkara ya sai da rayuwar shi, ya sa iyalan shi cikin fargaba domin ya ƙwato wa ƙasa 'yancinta. Shi ya fi cancanta wato a tanadan ma irin wannan in ya aje aiki, ko su manya da suke cikin ofis suke ba da directives. Saboda haka abin da ke da kwai a nan shine ba magana ce ta yanzu an yi canji, waɗanda aka yi canji ana tsammanin su yi abin da ya kamata ba. Abin da ke da kwai shine wani tanadi aka yi, wani irin doka da structure ke da kwai wanda zai sanya waɗancan da suke cikin daji su ma sun san irin tanadin da aka yi musu domin su ba da himma. Sau nawa muka sha gani sojojin da su fito a social media suna bidiyo suna faɗin irin abubuwan da ke da kwai, haƙoƙinsu ya kasa isa. Nan fa a nan ko a nan shirin na Gamzakin nan mun yi magana lokacin da ake samun badakalar cin hanci da rashawa cikin gidan sojan nan. Ba abu ba ne ɓoyayye, abu ne da jaridu sun fito da su. Nan fa aka zo aka yi shari'ar wani soja ya tura yaransa daga Sokoto su kai mai kuɗi zuwa Abuja, suka tsaya kan hanya suka ɗiba, ya kama su ya punishing ɗinsu, sai da aka yi mai court martial aka tsige shi. Wannan kuɗin da aka ce miliyoyin ɗaruruwa ne na kuɗi, ina ya same su? Bayan nan mun ga a ƙasan nan wanda suka ɓoye kuɗi har cikin sokawai, kuma manyan sojoji. Saboda haka abin da ke da kwai a nan shine an yi canji, kuma muna fatan cewa a samu nasara, a samu ci gaba a al'amarin tsaro a Najeriya. Amma abun kunya ne yanzu a Najeriya a ce irin ƙasar da take jagorantar sojoji irin na Najeriya waɗanda aka san su da jajircewa da salo irin na iya yaƙi da tafiyar da ƙasa, a ce har yanzu tsakanin Boko Haram da kidnapping an ci an shafa sama da shekara 10 zuwa sha wani abu muna fama da su, har yanzu ba mu kai ƙarshen su ba. Ni abin da nake gani shine ya kamata in an yi garan bawul a manyan sojojin, to ai garan bawul ga yanda haƙƙin sojoji yake isowa tun daga sama har ƙasa. Ai garan bawul akan yanda ake tafiyar da tsaro, ai garan bawul akan dukkan wani abu wanda aka san cewa wannan haƙƙi ne na ƙananan sojoji ya isa zuwa wurinsu. To wannan zai ba da ƙwarin gwiwa sojojin nan su yi duk abin da ya kamata domin su samun ma ƙasa zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu ma kuma muna nan da ake tsare ma lafiyar da dukiyar mai ce musu addu'a, muna jin daɗi. Allah ya ba mu sa'a, wannan rashin tsaro da muke fama da shi dalilin wannan canji da aka yi na sojojin nan a kawo ƙarshen shi a Najeriya.
To shirin Gamzaki ne yake zuwa maku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Za mu je hutun rabin lokaci, a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Shirin Gamzaki ne yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. A Dr. Muktar, wani ɗan majalisar dokokin Najeriya daga Sokoto da ke wakiltar mazaɓun Kebba da Tambuwal mai suna Honorable Abdulsamad Dasuki ya ce daga wannan lokaci ba zai sake tsayawa takara ba. Zai bama matasa su ma ɗin su shigo a dama da su. A yashin wannan mataki da Honorable Abdulsamad Dasuki ya ɗauka zai iya zama abin koyi ga sauran 'yan siyasa da suka jima a kujerunsu?
To, Abdulrashid, ka san maganar bari a dama da matasa a Najeriya ba sabon abu ba ne. Matasan sun daɗe suna ƙorafi, kuma kowa suna ana ƙorafin cewa ya kamata a ba su dama su ma su riƙa shiga cikin harkokin mulki. Shi shiga harkokin mulki ka san yana da hanyoyi daban-daban. Wani ta takara ne, sai ka hito kai takara, wani ma ba takara ba ne. Akwai mukamai irin na siyasa, sannan kuma ma akwai shi kanshi aikin gwamnatin. Duk magana ce ta matasa.
Kuma shi wannan mutumin da ya zo ya yi wannan magana, na karanta yau a BBC, na ji abin da yake magana, sai dai abin bai kwanta mani sosai a rai ba. Dalili da na tsaya sai na duba shi wannan honorable ɗin da yake wannan magana, sai na ga cewa yana nan a wannan zauren majalisa a matsayin shi dan Tun 2011.
Tun 2011.
Kaga in aka ce 2011, shekara shi 14 a matsayin shi na ɗan majalisa. 2011 mutum ne wanda ya zanna a wannan majalisa ya kai so uku ko uku da rabi. Shekara huɗu ga huɗu ga huɗu, ko kuma shekara uku, a so uku kenan. To kaga wannan ya daɗe cikinta, abin da ake samu ya samu, abin da ake gani ya gani, abin da ma ke da ban haushi ya gani. Saboda haka ni ina ganin kawai ya zo wani saturation period ne, ko dai a gida kila yana da ganin wata matsala ma da cewa kila ma aka koma yanzu ba za a iya ƙara samun damar ba in ya koma inda za a je a yi nemo takarar, ko yana da wata matsala da iyayen gida ko wani abu da sauransu, ko kuma shi karin kanshi ya dai gaji ne yake son yadda ƙwallon bango da ya huta da kuda. Amma saukar shi wai dan ba matasa dama ko na Najeriya baki ɗaya ko na yankin, ina ga ba wannan shine ba abin da actual yake nufi ba. Dalili, ɗauki Abdulrashidu, kai ka ɗauka daga wannan inda yake wakilta kake, wata kan Tambuwal da Kebbe, inda yake wakilta, sai ya sauka. Ga matasa, ku ne matasa, amma sai ya kasance jam'iyyar shi ta hiddo ta ce yanzu mu dan taka wakilin mu ya sauka, ya ba matasa dama. Amma sai jam'iyyarsa ta APC sai ta fiddo takarar fam ɗin shi naira miliyan 50, ko kuma ta PDP sai ta hiddo nata miliyan 25, ita da ba mulki take misali. Wani matashin zai iya zuwa ya je ya saya in ana maganar matashi? Kaga kenan in kana magana ba matasa dama, akwai matakai da yawa da ake ɗauka domin ba matasa dama don a nuna da gaske ake yi. Ya za a ka ba su wannan wata shimfiɗai ta cewa da daidaiton dama cewa za su iya yi? Na ɗaya, ya ake tsayawa takarai? In baka da ubangida, in baka da gwamna, in baka da wani, in baka da wannan, baka isa ka kai takara ba. Wannan su ne abubuwan da ake buƙata a gyara. Na sa shi wannan mutumin da ya ce wannan wai daga yanzu ya gama takara zai dan ya ba matasa dama, dama wani kuduri ya kawo ya ce duk matashin da zai tsaya takara irin wannan kujerar da nake a kanta, to kowace irin jam'iyya yake, to a yi doka in zai yiwu cewa takarar shi, kuɗin takarar shi ka ta wuce kaza, matakin ilimi kada ya wuce kaza, shekaru kada ya wuce kaza, ire-iren wannan. To shine kake magana yadda za a sauƙaƙa ma matasa domin su samu damai su shiga a dama da su. Amma ina ganin kila honorable Dasuki yau da gobe ce, wanda duk ya shekara goma sha wani abu, shekara 14 kana ɗan majalisa, kai ka tabbatar da yayi ɗan majalisa so uku da rabi kenan. To kai ka tabbatar da cewa ya kai wani saturation period ne. Amma kila sai yake ganin bai yi amfani da wannan damai ya faɗi ma duniya cewa daga yanzu ba zan ƙara takara ba, maimakon ya tafi salin alin, kila dan ya samu wani sympathy na matasan, wata gande ya samu wani goyon baya ko ya samu wani tausayi daga ɓangaren su, shine yake wannan magana cewa a ba matasa. Amma hanyoyin da za a ba matasa dama su shiga harkar siyasa, kamar yadda na faɗa, su daban, saukar shi daban. Saboda ina tabbatar maka da yanzu da za ka koma a wannan kujerar da zai sauka da ba zai ƙara takarar ba, kana iya ganin shi kanshi inda za a ce ya je ya ba matashin goyon baya ɗan shekara 30, ya ɗauki kuɗin shi na cikin ajihun shi ya ce to yau na sai ma ɗan shekara 30 wanda bai da ko sisin kwabo, amma kuma mutumin kirki ne, amma kuma mai experience ne, amma kuma mai ilimi ne, amma ya ɗauki kuɗin shi ya je ya sai mai form ɗin, ya ɗauki kuɗin shi ya yi masa duk abin da ya kamata neman takara, da ba za ka iske shi a wurin ba.
Dr. Sama'ila Balarabe, me yasa wasu 'yan siyasa ke kasa yin watsi da kujerunsu duk da daɗewarsu akan madafun iko?
To, zan iya cewa wannan al'ada ce ta baƙaƙen fata gaba ɗaya. Shi baƙar fata idan ya samu mulki fa, raba shi da mulkin nan sai Allah, bai son ya sauka. Kuma ko da ya kasance bai biyan buƙatun al'umma, wata abin da yake na tafiyar da mulkin shi ko muƙamin shi bai biyan buƙatar al'umma. In bacin Allah sai ya tsara dimokuraɗiyya ya zo da lokuta kamar na su gwamnoni da shugaban ƙasa da ana tabbatar ma cewa su ma ba za su sauka ba. Yanzu kwana-kwanan abin da ke faruwa a yanzu yanzun nan a ƙasar Kamaru, shugaba Paul Biya shekarar 92, zaɓen shi ya kai wajen sau nawa, shekara nawa ana zaɓen shi? Ina ga shekara 32, wajen 32 na mulki ya ƙi sauka.
Shekara 42.
42 yana mulki, Malam Abdulrashid. Duk wanda ya shekara 92 duniya ka san yayi nisa.
Ya yi nisa.
Amma kaga ba sauka. To shi sanya Afirka akwai tazara mai nisa wurin ba da kyakkyawan shugabanci, jagoranci. Jagoranci, abin da ake so jagoranci ne ka ba da tasiri. Abin da bature ke ce ka impact kenan, aga impact kuma ka bar legacy, abin za ta da kai.
Za ka yanzu zan baka misali. Akwai shugaban Najeriya wanda ina ga bai shekara ɗaya ba, Janar Murtala Muhammad, bai shekara ɗaya ba mulkin Najeriya, amma sai da ba tasiri tarihin har yanzu ana tana da Murtala Muhammad har gobe. Shi ya jihohi 19, yanzu da aka kawo labarin su yana 19. Shi ya kirkiro Abuja, ya shi za a dawo Abuja daga Lagos. Shi ya kawo ilimin firamare na UPE da aka yi, UPE da aka wannan da sauran ci gaba da ya kawo wanda har yanzu suna cikin ma'aunin ci gaban Najeriya. Sai ga mutum ya zo doki, ya zo mulki, a zuwa mini na ba da kai da in ya je bai dawowa, bai sun ya dawo. Yanzu a majalisar Najeriya akwai wanda yake majalisa ta tasu ta su wannan da suke tun 1999 da shi aka fara, har yanzu yana ciki. Akwai shi har yanzu cikin majalisar. Ya yi miki kawai shi zai ta yi har sai ba ta gani. Amma ka je ka ga za ga wani tasiri ya yi a inda yake, za ga ba wani tasiri ne yawanci. Ba su kawo abubuwan ci gaba, amma saboda dama ta ba su kawai mutum ya ta hanyar zai bi zai je ya ta yi. Shi yana da sauƙi tsakanin Allah da haka ne ya burge ni gaskiya ya burge ni. Za ga ya ba da wani haske, wata hanyar manuniya cewa eh lalle ko da mutum ɗin ma in dai ma ya gaji ya kamata a ce ya gaji. Saboda ina ga ba a cikin haka ba. Yanzu a Najeriya ce za ka tarar cewa a samu haɗa jirgin sama, sai ga minista na jirgin sama ya zo yana kare kanshi. Amma ƙasashen waje Turawa sai ya ce shi ya sauka laifin shi ne. In gini ko da na gini ya rushe a Lagos. In ƙasashen waje sai ya ce ya sauka laifin shi ne. Amma shin zai miki kawai yana kawo wata yana kare kanshi cewa shi ai kaza kaza ana abin da ya kamata, wannan bai ba shi ba ne ba. To shi yasa ga 'yan siyasar Najeriya abin da ya kamata a aza su kan ma'auni, kan sikeli. Kuma ba wanda zai aza kan sikeli sai su talaka masu zaɓe. Shi yasa a koda shi muga mutane cewa kada ku yi mu ce ma cewa zai dawo, a'a da kanku za ku dawo da shi. In ya muku alƙawari zai za ku zaɓe shi, kun zaɓe shi, in ya je shin ya yi abin da ya kamata ya yi, ya biya muku buƙatunku? Idan har bai yi ba, shekarar 4 ne kacal zai je ya je dawo. Saboda haka ku auna ku yanke mai hukuncin da ya kamata ku yanke. To amma ba mu samu wannan. To kaga yanzu shi wannan Tambuwal kila ya dan jawo hankalin wasu, kila nan gaba wani ke gani ya gaji zai, amma tsakanin da Allah ne game da mutum da tare faɗa, kila akwai dalilan kanshi ba da matasan ba ne ba. Ni ka aje batun matasa, batun matasan Najeriya Allah ne kaɗai zai ci su inda ya kamata ya kai su, amma ba wani shugabannin ba wani ba su kula da matasa. Saboda haka mune mai fatan alheri, kuma cikin ire-iren shi in akwai wanda zai biyu sahu to muna murna da shi, amma ya kasance canjin za a yi a kasance gara da aka yi, ba kuma a ƙashe dan me ya tafiya shi ya bar giɓin da ba a ciki ba.
Dr. Bashir Kurfi, wane tasiri kake ganin irin wannan sauyi zai yi ga ci gaban wakilci da siyasar yankin Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya?
To, wato, Abdulrashid, shi Abdulsamad Dasuki dai na bibiyi da na gama gani na ga cewa ai kafin ya yi reps ma ina jin ya yi ɗan majalisar jiha a nan Sokoto. Kuma sannan ya yi commissioner of finance lokacin gwamnatin Tambuwal. Ina jin ma kamar shi Aminu Waziri Tambuwal da ke sanata yanzu, shi ya ba shi wannan takara ta kujerar reps lokacin da shi zai tafi, kamar ina jin ko takarar gwamna ne ko takarar sanata ne. Ma'ana dai kamar Aminu Waziri Tambuwal mai gidan shi ne. Kuma da na duba sai na ga kusan mai shekaru ne da ba su wuce 47 zuwa da 8 ba. Zaman yanzu ɗin ma da ake yi, kuma zaman da yake yanzu zama na biyu ne yake a majalisa, wato House of Reps ɗin. So kuma na bibiyi kaman wuraren da ya aiki da na gani a page ɗin shi, na ga ya yi aiki Dangote Group da sauransu. Wato abin da ke da kwai a nan shi ne wanda ya shiga cikin harkokin siyasa tun daga 2011 har zuwa yanzu. So ina ganin ba magana ma bace ta ka ba matasa dama, magana ce ta daga lokacin da ka shiga 2011 zuwa yanzu da kake tunanin za ka yi ritayar siyasa irin taka ta takara. Ma'auni ya kamata ka yi ka ga cewa matasa nawa ka gina, ka taimake su, suka kai level ɗin yanzu da sun dogara da kansu a wannan yanki da kake na Tambuwal da Kebbe. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu shine wato wane legacy ne yanzu za ka bari a matsayinka na wanda ya yi ɗan majalisar jiha, ya yi ɗan majalisar tarayya har sau biyu, wanda ya kamata a ce wato ko bayan rai za a kalle ka da wannan abu. Akwai ƙoƙari guda ɗaya da na ga yayi, tunda ka san mu wannan shiri na Gamzaki, in mutum yayi abin da za a yaba shi a faɗi a yaba, inda kuma ya kamata a gyara a gyara. Kamar yadda muke ta faɗa, ba suka muke ba mu, dan muna faɗa ne dan a gyara. Ya taɓa kawo wani bill a majalisa na magana inclusion, cewa na matasa, cewa duk lokacin da misali aka yi wata majalisa ko aka yi rabon ministoci ko wani abu kamar haka, ya kawo bill ɗin a majalisa cewa ya kamata a ce akwai matashi ɗan ƙasar shekara 35 a cikin wannan. So abin da ke da kwai dama shine ni ina kallon kullum masu aƙida cewa a ba matasa dama, cewa shi mulki ba ana buƙatar matashi ko tsoho ba ne.
Ko mai shekaru mai yawa. Abin da ake buƙata shine wane ne wanda zuciyar shi take da kyau, mai adalci, wanda zai iya kawo ci gaba a al'umma gaba ɗayanta. Kana iya samun mai kishin al'umma a cikin mai shekaru da yawa, kuma kana iya samu a cikin matasa masu ƙananan shekaru. Amma abin da ke da kwai shine cancanta akan waye fi cancanta yayi. Yanzu in ka ɗauka ka ce misali, kamar yadda ya faɗa, ya bar wa matasa, mai ya bar masu su yi takara, yana ganin cewa yanzu kowane matashi aka ɗauka ya yi takara zai yi irin abin da ya yi ko kuma zai kawo adalci a wannan yankin nashi. Abin da ya kamata a duba kenan. Saboda haka ni abin da nake gani shine maganan da ya faɗa, kamar yadda Dr. Sama'ila Balarabe ya ce, ya haska ne ga sauran masu yin takara. Kamar yadda za ka samu mutum ya yi takara ya sake, in aka kada shi ya sake dawowa yana neman kujerar nan dai da sunan cewa so yake ya ci gaba da mulki. To ba magana ba ce ba fa ta bari in yi mulki don in taimaki al'umma. Duk kusan masu yin takarar nan da za ka ga mutum ya yi ɗan majalisa na jiha, ya koma ya yi na tarayya, kila an sake kada shi, ko ya yi takarar gwamna ko takarar sanata, ya sake dawowa bayan ya yi wancan mulkin fa ya sake dawowa, kuma yanzu so yake a sake zaɓen shi. Shin wai shekara nawa kake buƙata ne na gina al'umma? Tenuwa ɗaya da kai ta shekara 4, duk wannan shekara 4n da aka baka baka gina al'umma yadda ya kamata ba, baka yi kishin mutanenka ba, baka kawo masu ci gaba ba, sai ka sake komawa sannan zaka maimaita. To zaka iske gaskiya majority ba kishin al'umma ke kai mutane ga takara ba. Yawanci magana ce ta me za a samu. Na sha faɗa wannan magana ce majority wanda suke hankorin neman mulki ba kamar a demokradiyyar nan, magana ce ta opportunity ba responsibility ba. Mutane suna kallon kawai in na samu wannan kujera me nake kallo wannan kujera take ɗauke da shi in samu, ba nauyin da kujera take da shi wanda zan sauke ga al'umma in taimaki al'umma. To kuma dai mene ne abin da ya faɗa shine cewa ya kamata masu riƙe da madafun iko a siyasance waɗanda ake zaɓa su riƙa sanin cewa akwai limit. Ya kamata in kai wata tenuwa, iya abin da kai na ƙwazonka, ka zo ka ce ka yi iya abin da ka yi, ga abin da kenan, ka ba wasu dama su ma su shiga su je su gano. Daga nan ana wannan juyin a samu wanda insha Allah aka same shi zai yi abin da zai zama tarihi a wannan al'umma ko a wannan yanki domin ci gaban Najeriya gaba ɗaya.
To duka duka duba da lokaci, a nan za mu ɗiga ma shirin aya daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. A haka zalika za ku iya kallon cikakken wannan shiri a shafinmu na Facebook da kuma shafinmu na YouTube at Alfijir Radio. Abdulrashid Abubakar nake muku fata alkhairi.